Amma a yau ka duba ka ga yadda wannan kafofin sada wannan watsa zumunta na zamani ɗin nan ya kawo mana wato tarnaƙi a cikin harkar da'awa. Kowa ya ɗan samu ɗan littafin sa mai jan takarda ko baƙar takarda, ya ɗan karanta mas'ala ɗaya biyu, sai ya zo ya dasa wa kansa kyamara. Shikenan kuma ya fito ya cika baki, ya yi kurari, ya yi barazana, ya yi ƙalubale, ya ce in an isa a fito. Ina aka taɓa yi wa ilimi irin wannan? Babu tawalu'u, babu ƙasƙantar da kai, babu ƙasƙantar da kai. Kuma wato mafi sharrin abin da yake faruwa a cikin waɗanda suke dangantuwa zuwa ga sunna, an maida saha ya ta zama fage ne kawai na mayar da martani akan juna. Maida maka martani, ka maida mun martani, dawo in sake mayar maka, dawo ka sake mayar mun. Kuma kowa yana kurarin cewa shi ne kan daidai, ɗan uwansa akan ɓata yake. Babu wani abu na ƙauna, na soyayya, na ƴan uwantaka, na nasiha a ciki, wanda addini ai ba haka yake ba. Kana magana da ɗan uwanka amma babu wani abu da yake nuna masa na ƙauna, sai tsana, sai ƙiyayya, sai gaba. Kamar an haɗa mumini da kafiri. Ko kafiri ne ba a ce ai masa haka ba, bare ɗan uwanka musulmi, ɗan uwanka ahlus sunna a cikin musulmi, ɗan uwanka ɗalibin ilimi, amma ba tausayi, ba ganin girma, ba ganin girman juna. Ina za ka samu wannan cikin rayuwar malamai ko magabata? Babu wannan. Babu wanda zai ce ya kawo maka irin wannan. Na nesa ba na kusa ba, na kusa ba na nesa ba, irin su Sheikh Ibn Baz, irin su Sheikh Salih Al-Uthaymeen, irin su Sheikh Nasiruddin Al-Albani, irin waɗannan manya-manyan malamai namu na sunna, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Wallahi ko su ka je ka karanta rayuwarsu, zaka ga tawalu, zaka gaskantar da kai, zaka ga girmama juna, ba a junansu ba, hatta ga waɗanda suke da saɓani da su, hatta ga wanda suke da saɓani da su. In ka ga yadda abin nan Sayyid Tantawi wanda ya rasu, tsohon Sheikhul Azhar, in ka ga yadda suke zama da su Ibn Baz, ba za ka ce yana da wata dangantaka da wata aƙida ta ash'ariyanci ba ko wata aƙida ta biɗa. Za a yi taro, za a gayyato shi, kuma zai zo, kuma su zauna, a zauna da Ibn Baz a cikin girmamawa. Ibn Baz ya kira shi ya ce ku dinga karanta mutane aƙida, akwai musu aƙida, akwai musu aƙida, cikin girmamawa. Malamanmu da suka ga wannan da idansu su suke gaya mana. Ba mu taɓa ji ya zara kan sakali da cin mutunci ga wani ɗaya daga cikin malamai waɗanda aka san su da wasu an ra'ayoyuka wanda suka saba na sunna.
Da muka zo kan gaban nan shine zai nuna maka cewa shi Hanafi da yake ganin cewa za a iya ɗaura aure, mace za ta iya auren ma da kanta. Ai kaga matsala ce da ta saba wa sunna Annabi. Amma dan Allah ka je ka nemo mun a kowace littafi, na baka assignment daga nan har mai saurare ya nemo mun wani malami ƙwaya ɗaya da ya zagi Hanafi saboda shi ya balle, ba wanda ya zage shi. Amma a Najeriya ne zaka zo ka ga mas'ala ce an yi saɓani a kanta wanda akwai ta a littafi, wasu malaman sun ce kaza, amma wani malami idan ya zo bai da aiki sai dai ya ci mutuncin wanda su suka saba mashi fahimtarsa. To kaga wannan ai ba ilimi, an tashi daga babin ilimi, an tashi an koma tasha. Da haka idan na ga wani malami ya saba min akan abin da nake ganin ni daidai ne, shi kuma yana ganin akasin haka, to abin da yake a tsari na ilimi shine sai in zo in warware abin. In na warware abin ba tare da na taɓa mutuncinsa ba, ilimin kawai zan fitar. Mutane ya ilimi suke buƙata, ba zagi ba ko cin mutunci. To mutane su fahimci gaskiya, an fahimta shi kenan, buƙata ta biya. Shi kuma sai a bar shi da nashi ra'ayin. So amma a Najeriya ne kadai inda ka san a nan aka fara addini. Za a ga mutum yanzu an samu saɓani, idan ya doshi maka murtani da cin mutunci da zagi, wala sai ka tausaya wa kanka. A Najeriya kada yake wannan. Inda ka san a nan aka fara addini. A media za ka zo ka ga gashi nan mun koma bautan malamai.
Shikenan, wane ya taɓa malami na, bari in zo na mai martani. Kaga wannan ai ba addini ba ne. Wannan kaga ka koma wani addini na daban, ba addinin annabi ba. Saboda shi musulunci ba a zuwa na musamman wai a zauna wai za a yi martani saboda an taɓa wani malami. Addini ake karewa. Da haka ka zama bawan Allah, kuma bawan mai yi wa addini hidima, ba mai yi wa wani malami ko kare mutuncin wani malami ba. In malamin a addini yake, Allah shi zai jibinci kare mutuncin shi, ba kai ba. To na rasa yaushe ne za mu samu fahimta, yaya za mu koma fahimtar addini yadda magabatan farko suka fahimce shi? Eh, yanzu ka ga akan hoto wannan da ake magana, halascin hoto ko rashin halaccinsa, kallacin mutuncin da aka wa juna a media wannan kwanakin. Ka duba akan mas'alar carbi, hal carbi ya halatta ko bai halatta ba, ka duba cin mutuncin da ɗaliban ilimi suka yi wa junansu. Kuma mas'ala ce khilafiya fa, mas'ala ce da an yi saɓani a kanta. Wanda kaga ya ɗauki wancan, ko da ba ita bace hujjan, fahimtar sa ce, sai ka warware ka ce ba hujja bace, amma ka ƙyale mata, ka ƙyale mishi mutuncinsa. Kamar yadda Imamu Abu Hanifa nan ya ɓangare, amma Hanafi bai ci wannan, Shafi bai ci mutuncinsa ba, Maliki bai ci mutuncinsa ba, Ahmad ma bai ci mutuncinsa ba. Wani magabaci da ya zo ya ce Imamu Abu Hanifa halakakke ne ana, sai dai kawai a nan sai aka jefar da magana, sai aka ce ga ta annabi, shikenan. Kaga shi mutuncin shi ya tsira. Maganar da ya ka aiji ta hadi ya yi. So amma a Najeriya ne zaka zo ka ga cewa gayi nan mas'ala ce cikin littafi, amma wani sai ya zo in gaya maka ya murtuke ci mutuncin kowa. Yaushe ake addini haka? In haka ake, in haka magabata suka yi addini, na rantse da Allah ba za ta zo yanzu ba. In dai haka magabata suka yi addini da irin wannan salon da muke a social media, na rantse da Allah kai da yanzu ba ma guje ne, da ba a ji labarin musuluncin ba. Amma musuluncin ya taho ne ta fuskan tsari da bin doka da kuma wa mutunta juna. Amma dalilin menene zai sa mas'ala kaza da mas'ala kaza ka zagi mutum, ko ka ce mai jahili, ko ka ce mai son zuciya, dan bid'a kaza, duka haɗe masa wannan saboda kawai ya ce kaza ya halatta a mafahimtarsa? Kuma ba shi kaɗai ba ne, akwai malamai da yawa da suke ganin haka. Ba fa shi ya fara faɗa ba. To sai kuma to wani yana da personal issue da kai, yana jiran gaba ta zo. Da gabar ta zo sai ka ji ya ce da gangama za ka je ka ji ya ce dama ina da cikin ka. Kaga kenan it means yanzu ba magana ake tawa dama ba wannan ba ne target din. Dama can asali yana jiran dalili ne. To kaga idan za mu tafi yanzu da Allah, in haka ake addini, ai ba wanda zai sha'awa ya shigo musulunci. Haka wani kirista ya gaya min, ya ce wallahi waya muke da shi, ke ce wallahi ina son musulunci amma rigigimu kuma zai bari ya shigo ba. To kaga a nan da ya ce fa innal ibrata, sai ce bid dalil, ba girman malami ake dubawa, abun lura dalilin me ya kawo. To a Najeriya ne ga ana ganin girman malami ne, duk in yayi dama dama za a yi, in yayi hagu hagu za a yi, tunda yana da girman lawani da kuma babban riga da alkyabba da babban mota, shikenan ko me ya faɗa daidai ne. Haka muke a Najeriya, ba a sabawa ko me ya faɗa. In siyasa ce, in ya ce a zaɓuwa ne kuma wannan na an san ba daidai ba ne, sai a bi shi haka, ai tunda malam ne ya faɗa shikenan. Kaga shi kuma ya sayar da ku gaba ɗaya, ya ƙarfi kuɗin. Wannan ba daidai ba ne. Ba ma duk girman malami da kake gani a Najeriya, na rantse da Allah darajar annabi yake ci. Daga ran da ka kauce ma annabi kuma mun kauce maka. Ba wani malami a Najeriya da yake cin gashin kansa wai darajar sai ne yasa wai ake bin sa. Wallahi ka rabu da annabi ne. Daga ran da ka rabu da annabi, mun rabu da kai, shikenan kawai. Kai sha'anin ka, mu ma mai namu. Saboda in dai har dan annabi muke bin ka saboda kana hidimtawa annabi, daga ran da ka daina hidimtawa annabi ka koma hidimtawa son zuciyanka, to mu kuma ba ruwanmu da kai. Saboda alaka, abin da yasa muke baka girma ai saboda alaƙar ka da annabi ne. To daga ran da ka daina yi annabi hidima ka koma bin son zuciyanka, to me ruwanmu da kai? Kai gabas, mu za mu gabas, kai kai yamma. Akas wa bil aks, ko ba haka ba? Saboda mun san gabas din ita ce daidai. To mu kaga muka yi gabas, kai kai yamma, ba abin da ya dame mu da kai. Haka mu duk wani malami da kake gani a Najeriya kaga muna martaba shi, muna mutunta shi, to yana da alaka da girmama annabin. Amma wala in baka girmama annabi, daga ran da baka gane ka, Da rantsi da Allah, ɗan gidan drama ma ya fi ka mutunci a idan ba abin da ya dame mu da kai. Ko ba haka ba? Saboda mun san ɗan gidan drama iya illar da zai yi wa kansa ne, kai ko zaka wa al'umma annabi ne gaba ɗaya illa. To kaga ko goma shi da kai, ko ba haka ba?